Harijar Yarinya kashi na 23. Ya aje Azan a kan gado, ya shiga wanka. Ya fito bai ga Azan ba, ya tabbatar ita ce ta shigo saboda ya ji ƙamshin turarenta a ɗakin. Sai da ya shirya ya fito. Wayarsa na ringing, Farida ce. Ya ɗaga yana faɗin, "Ina kika je tun da safe?" Bata bashi amsa ba sai cewa ta yi, "Ka dawo gida ne?" Takaici abin ya bashi, "A'a, ban dawo ba." "Okay," kawai ta faɗi tana kashe wayar. Zama yayi, ta haɗa mai abinci, sai da ya kammala ta kwashe kayan ta koma shiga part ɗinta. Ɓangaren Hajiya Falmata kuwa ta koma gurin Boka da Mary ya tabbatar mata da idan har bata shiga tsakanin Hajiya Ummi da Laure ba, komai zai iya faruwa, saboda haka sai ta mai da hankali. Haka ta dawo gida tana tunanin hanyar da za ta bi don ganin Hajiya Ummi ta daina taimakon Laure. Wata zuciyar ta ce ta bi dare kawai ta kashe ta kowa ya huta. Shi kenan ta yi na'am da wannan shawarar. Ai kuwa ta zauna har dare ya raba ta fita zuwa part ɗin Laure. Da mamaki ta ji a rufe ƙofar take, ta yi bugu ba a buɗe ba. Wacce bata iya komi ba ta ya za ta iya rufe ƙofa? Haka ta gaji ta koma ciki. Da tunani fal a ranta. Abin da ya faru kuwa, ƙarfe 10 Ummi ta tarar da Laure, ta bata magani, ta saka 'yar aikinta guda ta zauna da Laure, kuma kar ta yadda ta buɗe ƙofar sai da safe, kowa ya zo kar ta buɗe matsawar ba muryarta ce ta ji ba, don ta san babu abin da ba zai iya faruwa ba. Falmata muguwa ce ajin ƙarshe. Yau satin Nihal ɗaya a gidan Sajjad, ba su yi wani amarcin a zo a gani ba. Babu abin da Sajjad yake ganewa, don yana fita Shukura za ta zo ita da Zubi su ƙwaƙula juna su tafi. Daman can ba son harka take ba, ta fi ganewa neman juna. Allah ne kawai ya jarabe ta da son Sajjad, gashi ta aure sa amma babu wani jin daɗi da yake samu a gurinta, don sau dubu Farida ta fi mai ita. Ƙarfe 10 na dare Salma ta sha wanka da wata arniyar rigar bacci, don ita kanta ta yi kewar mijinta tun ran da Ummi ta kai ta gurin 'yar Zuru ta bata kaya take gyaran jikinta sosai. Ganin 10 ta yi bai shigo ba, ta san ɗakin Farida ya je ya bar amarya, yanzu zagayen nata ne, saboda haka ta saka hijabi har ƙasa ta fita. Yana part ɗin Farida don ta kula yana rawan ƙafa a kanta fiye da Nihal. Tana knocking ɗin ƙofar ya buɗe. Farida na kwance kan kujera yana mata massaging. Salma kuwa yana buɗewa kallon ta da mamaki ya ce, "Ke lafiya?" Wani kallo ta watsa mai wanda ya shagaltar da shi da kallonta. Cikin wata irin murya ta muje ko menene zaka gani ta faɗa masa tana jan hannunsa suka tafi. Farida kuwa jin shiru ta fito amma bata gansa a part ɗinsa ba ta shige, amma baya ciki. Part ɗin Nihal ta nufa dan bata yi zaton zai je na Salma ba. Knocking ta soma yi, Nihal har ta soma bacci ta taso, ganin Farida ce ta riƙe ƙugu ta ce, "Ya dai?" Farida ta ce, "Turo min shi, ina jiran sa." Wani malalacin murmushi Nihal ta yi dan ta gano bakin zaren, saboda ta ƙunsa Farida baƙin ciki sai ta yi, "Kin ga, tafi zuwa bacci tun dare bai miki ba, dan ya riga da ya shigo ba zai fito ba, muna tsaka da sha'ani ki zo ki tayar da ni. Wallahi da na san ke ce ba zan buɗe ba, mayya kawai, jarababbiyar banza." Farida ta ce, "Kan uba, har kina da bakin zagin wani? Maza su haƙe ki, mata su caccake ki, banda jaraba me zai sa ki haɗa abu biyu?" Nihal ta ce, "Ke ma dai matan na haƙaƙi." Farida ce, "Alhamdulillahi, iya mace ɗaya kawai sai mijina, ke kuma har neman mata kike kamar wata bunsuru. Na san yadda aka yi kika samu kan Zubi sannan kika haɗa shi da malamai. Duk wani iskancin ki a tafin hannuna yake, har yanda kika yi kika samu kan Sajjad na sani. Na gaya miki ko na barki a haka? Ko da yake ai ba sai na faɗa miki ba, 'yar wahala kawai." Nihal kuwa suman tsaye ta yi dan ta sha mamakin yadda aka yi ta san komi. Farida kuwa part ɗinta ta koma. Nihal ta jima a bakin ƙofa kafin ta shiga ciki. Ɓangaren Salma kuwa suna shiga falo wani ƙamshi ne da ke hancin Sajjad sai da ya lumshe idanu. Hajiya Babbasa sai harbin iska take. Ita kuwa Salma banƙara ƙirji tai tana faɗin, "Wash Allah na." Yanda ta yi magana ya jefa shi cikin wani hali. Hannunsa ta ɗaura kan ƙirjinta tana faɗin, "Ya Sultan, so samun ƙaiƙayi yake min." Ta faɗi tana shigewa jikinsa. Ai kuwa ta gama da Sajjad. Zaunar da ita kan kujera ya rungumo ta ya haɗe bakinsu guri ɗaya. Tana sakar masa wani zazzafan kiss, shi ma ya shiga mayar mata da martani. Nan ta soma rikita masa lissafi cikin salo ta zame masa wandonsa ƙasa tana kama Hajiya Babbarsa tana sarrafa ta cikin salo mai jan hankali. Wani irin ɗumi ne ya ji ya ratsa kan Hajiya Babbarsa. Wani kalan sarrafa take masa, gaba ɗaya ya gama rikicewa sai nishi yake mata. Bai san lokacin da ya fara ihu ba yana surutan daɗi. Yana wani irin gurnani yana jan numfashi kamar zai mutu. Haka yake ji. Salma kuwa ta ba da himma sosai kan aikinta. Ilham ce ta koya mata wannan salon. Ganin jikinsa na wani jijjiga yana ihu sai da ta tsorata ta ɗan dakata. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Please Salma, ki ƙyale ni haka." Ai kuwa ci gaba da aikinta ta yi ta sauya salo.
Janyo ta yayi jikinta yana haɗe bakinsu ya soma rikita mata lissafi. Cak ya ɗauke ta zuwa bedroom ya kwantar da ita kan gado tare da haurawa kanta bayan ya zame mata rigar da ke jikinta, bakinsa ya ɗaura kan na shanunta yana sarrafa su. Ya rikice sai shan kayansa yake, hannunsa ɗaya na kan gidan daɗinta sai aman ruwan sha'awa take. Salma kuwa ta fice daga hayyacinta sai da ya kusan sumar da ita sannan ya saita Hajiya Babba sai ya soma aiki. Suna baiwa juna wuta, an ci uwar sabada don sai ƙarfe 3 suka kwanta bayan sun gamsar da juna. Tsabar jaraba da na shanunta a bakinsa yayi bacci. Azan bawan Allah ko farkawa bai ba sai da asuba suka tashi tare suka yi wanka, sai shafa jikinsa take sai da ya kuma haƙarta a banɗaki sannan suka yi wanka. Ya fito masallaci, ana kammala sallah ya dawo saboda muguwar sha'awar da ke damunsa. Zaune ya tarar da ita tana shayar da Azan, ai kuwa ya zauna shi ma ya kama ɗaya yana sha sai lamshe idanu yake sai da Azan ya koma bacci ta zare shi. Sajjad ya mayar da shi cikin gado ya dawo gurin Salma yana wasa da ita. Ai kuwa suka rikita juna sai da ya kuma haƙarta suka koma bacci cike da farin ciki don shi kaɗai ya san daɗin da ya kwasa a jikin Salma. Bata farka ba sai 11 na safiya. Ruwa ta watsa ta fita kicin ta haɗa a musu abin mai sauƙi ta koma bedroom ɗinsa ta tadda shi yana ɗauke da Azan da ke kuka a kafaɗarsa. Karɓarsa ta yi ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ta zauna ta shayar da shi har ya ƙoshi ta saka mai kaya, ita ma ta shirya don yau babu school sai ranar Monday. Miniskirt ta saka da riga mara hannu, ta shafa jikinta da turare ta fito ta haɗa musu breakfast. Tana zaune yana fitowa, shigar ƙananun kaya sun yi mai kai sosai. "Barka da safiya." "Barka Ummu Azan." Ta ji daɗin sunan, murmushi ta yi mai, shi ma ya mayar mata yana karɓan Azan yana masa wasa. Bayan sun kammala cin abinci ya haura kan kujerarsa don jin kansa yake yau wayan mararsa kamar an ɗauke mai wani nauyi. Wayarsa ya ɗauka ya tura wa Salma kuɗi. Jin ƙaran saƙo ya shigo ta duba kuɗin ta gani 200,000 ne. Kallonsa ta yi da mamaki ta ce, "Abu Azan, kuɗin me?" Bai kalle ta ba ya ce, "Kyauta ce kawai." Ta ce, "To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara arziki." Ya ce, "Amin." Ya ci gaba da danna wayarsa, ita kuma kwashe kayan ta yi zuwa kicin ta wanke komi ta dawo gefensa ta zauna. Tana kiran Ummi a waya suka gaisa. Ta kira Inna, sun jima suna hira kafin suka yi sallama. Ta kira yayanta Muhammad sai shagwaɓa take zuba mai yaushe zai zo gidanta, sai ya ce sai ya samu lokaci, aiki ya masa yawa saboda Sajjad ya mai da shi Abuja saboda ya iya aiki kuma ana samun ci gaba. Sai da aka kira sallah azahar ya fita masallaci, ita kuma tana sallah ta shiga kicin ta ɗaura musu girki. Ɓangaren su Farida kuwa ƙarfe 10 ta bar gidan zuwa gidan uwarta. Nihal kuwa Shukura ta kira ta zo gidan suka ci uwar sabada. Ko da ya kammala sallah fat ɗin Farida ya fara tafiya amma a rufe ya ji ta. Ya kira ta a waya bata ɗaga ba sai daga baya ta kira sa ta ce mai tana gida sai yamma za ta dawo. Ya shiga wurin Nihal lokacin Shukura ta zo suna zaune a falo suna cin abinci. Ko kallon arziki bai samu a gurinta ba. Ya fita masallaci ya koma har aka yi sallar la'asar ya wuce fat ɗin Salma ya yi wanka ya sauya kaya saboda fita yake son ita ma ta sauya shiga zuwa doguwar rigar lace ta mata kyau sosai, shi ma Azan ta shirya shi. Abincinsa ta zuba masa tare suka ci. Bayan sun kammala ya ɗauki key ɗin motarsa ya ce zai fita. "Ya Sultan, please ka sauke ni gidan Anty Ilham in duba ta, bata jin daɗi ne." Ya ce, "Wace ce haka kuma?" Nan ta yi masa bayani ya ce ta fito su tafi. Abincin da ta saka mata ta ɗauka ta rufe fat ɗinta suka fita. A hanya ya siya mata kayan dubiya ya sauke ta bakin gate ya ce idan an yi sallar isha'i zai zo ya ɗauke ta. Godiya ta yi masa ya wuce, ita kuma ta shiga ciki. Knocking ta yi, Ilham ta zo ta buɗe masa, fuskar ta ɗauke da fara'a suka shiga tana karɓan Azan suka gaisa. Salma ta yi mata ya jiki. Ɓangaren Hajiya Falmata tana zaune a falo ta saka Alhaji Hamid a gaba ta buɗe mishi ƙofa sai lasar zumanta yake kamar wani maye. Knocking ɗin Farida ya katse musu jin daɗi. Yana buɗe ya ce, "Jira ni a waje ina zuwa." Ta koma ciki, Alhaji Hamid ya shige bedroom ɗinta ta buɗe Farida ta shigo. Falmata ta ce, "Ke lafiya kika kwaso kafa tun safe ko waya babu?" Farida ta ce, "Kin ga Momi, ba zan iya zama da Nihal ba ne wallahi, har gwara Salma ita baya kwana tare da ita, ba sa ma haɗa shimfiɗa, amma wannan da zuwanta komi ya sauya. Kwanan Salma fa a ɗaki na yake kwana amma jiya a bedroom ɗin Nihal ya kwana. Ba kalan magana da bata gaya min ba. Gaskiya ki san yadda zaki da ni kawai." Falmata ta ce, "Wannan matsalar ki ce, tun farko ya kamata ki sanar da ni amma kika yi banza da ni sai da na neme ki. Banda iskanci wa ya gaya miki ana wasa da zancen kishiya? Da haka dole ki jira sai na je Kogi a ci uban shegiya, kar ki ɗaga mata ƙafa. Ita ma Salma za mu dawo kanta." Farida ta ce, "Ki rabu da ita kawai, ban da matsala da ita.
Ba na son ta bar gidan yanzu sai ta kwashi baƙin cikin wannan yaron da take masifar so ya mutu a hannunta. Kuma fa yanzu haka zarginta ake ita ce ta kashe Yusra saboda ta mallaki Sajjad. Kin ga kuwa ita kaɗai ta isa, ba sai mun shiga sabgarta ba. Falmata ta ce, kuma haka ne, ai ni wallahi haka yayi min daidai, 'yar banza, mu da kisan kai ita da ɗaukan hukunci. Farida ta ce, wallahi fa ni har tausayi ta bani, da gaske ba ita ta kashe Yusra ba, kawai dai sharrin lauyan Alhaji Tahir ne. Ni fa abin ya ɗaure min kai, ya aka yi ba a ga su Duna ba, saboda gawar 'yan fashin da na gani a wayarsa ba su ba ne. Falmata ta ce, yo kin manta boka ya ce ya saka aljanu su gama da su, saboda haka wannan matsalar ba tamu ba ce. Ko yaya ne can su tayar, burinmu dai ya kusa cika. Haka suka ci gaba da hirarsu, za su kawar da duk abin da zai kawo musu cikas. Hajiya Ummi kuwa tun da safe ta je ta duba Laure, ta bata magani, aka yi mata wanka, aka bata abinci, ta koma fat ɗinta. Wayarta da ke ringin ta duba, baƙuwar namba ce. Haka kawai ta ji zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Sai da kiran ya kusa katsewa ta ɗaga ba tare da ta yi magana ba. Muryar da ta ji ne ya sa ta tashi da sauri, bakinta har rawa yake wajen haɗa sunansa. Nan take hawaye suka wanke mata fuska, ta ce, Mu'azzam kai ne? Mafarki nake yi ne? Ɗaya ɓangaren ya ce, ni ne fa, na yi kewarku sosai. Zama tai tana fashewa da kuka tana faɗin, ni ma haka my son, ina matuƙar kewanka. Yaushe idanuna za su yi tozali da kai? Ƙwalla ya share ya ce, Ummi na, da na samu lafiya zan dawo gare ki, kar ki sanar da daɗi na kira ki, ina kewar yayana, ina gaida yarona da bebin Ummi. Ya kashe wayar. Ummi kuwa mamaki ne ya cika ta da farin ciki, ashe Mu'azzam yana da labarin su, ashe yau za ta yi kwanan farin ciki ba tare da tunanin komi ba. Kiran Sajjad ta yi, ya ce mata gashi nan zuwa. Lokacin ya sauke Salma gidan Ilham ya tafi. Nan ta sanar da shi ɗan uwansa ya kira, ya ji daɗi sosai, ce sai a ci gaba da addu'a da sadaka har zuwa lokacin da zai dawo gida. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Sun jima suna hira, ana gama sallar isha'i ya mata sallama zai je ya ɗauki Salma su wuce gida. Ta ji daɗi sosai tunda har ya fara kai ta anguwa, matarsa ce, komi zai wuce. Ɓangaren Salma kuwa tunda suka sha hira da Ilham ta kafa koyar da ita abubuwa na rikita oga. Yau ma wasu ruwa ta bata ta sha rabin gora. Ilham ta ce, kan bala'i Salma, kina cikin yanayi wallahi, dan matsawar ba hannunki yake ba sai kin ci kanki. Murfi biyu ake sha fa. Salma ta ce, yo ai bani kawai kika yi ba tare da kin min bayani ba. Ai yana hannuna, kwana 2 za mu dinga yi.